A mai tambayar da ya tambaya akan cewa menene dafa'i da jalabi, yana so a bambance masa tsakanin dafa'i da jalabi. To jalabi da dafa'i, in aka ce maka abu dafa'i, ana nufin abun da zai kare ka, ya kare lafiyarka da gangan jikinka da ruhin jikinka, shine dafa'i. Jalabi kuma abu na wadata, kaman sutura, gida, abun hawa, kuɗi, ‘'ya'ya da dai sauransu makamantansu, su waya, abubuwan da zaka more rayuwa, ake rayuwa da su su zama suna taimakonka, to su ne jalabi. Dafa'i kuma abubuwan da za su kare ka, kamar yanzu idan mutum yana tafiya da hukuma, to yana tare da dafa'i. Idan mutum yana ɗauke da bindiga a hannunsa ko wuƙa a jikinsa, yana ɗauke da dafa'i. To dafa'i kuma ana yin sa wa gangar jiki, ana yin sa wa ruhin jiki. Me yasa na ce haka? Shi yasa in an yi da sallah ake cewa mu karanta kul huwallahu, nasi da falaki. Wayannan dafa'i ne wa ruhin jikinmu. To shi kuma jalabi kaman fita a nemi kuɗi. To don haka yana da kyau duk wani ɗan adam ya kasance yana da dafa'i da jalabi a tattare da shi. Ina fatan mai tambayan ya fahimta. Allah ya taimake mu. Kuma sai mai tambaya na gaba.